To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum wassalatu wassalam. Jama'a da kuke saurara kan Peace Dawah Media. Yau muna cikin yawon mu daga cikin Masjid Al-Haram. Kamar kan da kuka san Peace Dawah Media. Normally mu muna yawo cikin harami, da mun ga malumma ba za mu yadda su wuce ba. Sai an musu tambaya cikin addini, inna da yi mu duka mu waye cikin addini. Insha Allah. To yau mun gamu da babban malamin mu, Malam Baffa Hotoro. Ila min jama'a, Peace Dawah Media ba farkon ganin malam ke gaba. Mun aika wasu karatuttukan shi da yayi a wani lokaci. To she yau Allah ya sa, ni ban taba ganin malam da ido ba. Yau ne Allah ya sa kawai muka gamu daga cikin harami, kuma na yi farin ciki da addu'a da malam. To na gan akwai kuma cece kuce da aka yi daga kasan Najeriya akan wasu maganganu da malumma aka yi da ya kawo gaddama ƙwarai. Bangaren malumman mu ta darikatu Tijjaniya sun yi fushi da malam. Malam kuma ta ɓangaren Izala, ko mu ce ɓangaren yan Salafiya, su ma suna defend kansu. Su malam wai suna protect Annabi. Yan tarikar Tijjaniya su ma wai masoyan Annabi ne. Su malam kuma wai masoyan Annabi. To abin da gaskiya ba mu ni aka ban fahimta da wasu mutane. To malam, menene cikin maganan ka irin maganganun da kuka faɗin na? Shin mun ga jama'a na cewa wai zagi ne ma manzon Allah. Kamar ni aka ne, ni ba ka san mu abokan nan malamai ne. Ba za mu yi mu fahimci ba sai mun ji bakin mai shi. Mu gani shin malam ya zagi manzon Allah ne ko dai ba haka ba ne? Bismillah malam.
To, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira, wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A takaicen takaicewa, ‘yan uwa, wannan tambaya tambaya ce mai muhimmanci. Cewa wannan magana da muka faɗa za ta zama rashin ladabi ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kama yadda wasu suke faɗa. Cewa rashin ladabi ne ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a ce manzan Allah ya mutu, ko rashin ladabi ne ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a kore masa gudanar da duniya ko kuma cancantar ibada. Wannan rashin ladabi ne ga annabawa? A ba rashin ladabi ba ne. Da a ce rashin ladabi ne, da ba zai zo cikin Alkur'ani ba. Babu rashin ladabi ga annabawa a cikin Alkur'ani. Da korewa annabawa cancantar ibada, cewa ba su cancanci a bauta musu ba, da wannan rashin ladabi ne, to ba za a gan shi a cikin Alkur'ani ba. Sannan da cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya mutu da rashin ladabi ne, da ba za a same shi a Alkur'ani ba. Ina fata muna fahimta. Da haka Allah subhanahu wataala shi ya ce wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata. Allah ne ya ce idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya mutu, wanda ya fi kowa ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, babban sahabinsa Abubakar ne Siddiq, yake ya hau kan mimbari ranar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koma ga Allah. Ya hau kan mimbari ya ce man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata. Abubakar ne Siddiq ya hau kan mimbari ya ce duk wanda yake bautar Muhammadu, to yau Muhammad ya mutu. Wato yana tunawa mutane tauhidi, yayi musu allura ta tauhidi bayan sun gama karaya, sun gama samun rauni, sun gama firgita saboda rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai Abubakar yayi musu allura ta tauhidi, ya zaburar da su, ya farkar da su daga wannan yanayi da suka tsinci kansu a ciki. Ya ce musu man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat. Ya ce musu wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut. Ya ce musu wanda yake bautar Allah kuma, Allah rayayye ne wanda baya mutuwa. Idan kuma Muhammadu kake bauta, to Muhammadu ya mutu, ya koma ga Allah. Kaga wannan za mu ce rashin ladabi Abubakar da Siddiq yayi? Zamu ce rashin ladabi ne malam? Ba rashin ladabi ba ne, dan yafi kowa ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yafi kowa sanin darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Bana son gaya ma magana marar daɗi, yafi yan Tijjaniya san manzon Allah. Ka yadda Abubakar ne Siddiq?
Eh, na yadda.
Yawwa.
Eh, na yadda.
Ya fi su sanin darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya fi su ƙaunar manzon Allah, amma ya hau kan mimbari kuma cikin masoyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kara musu yadda, duk sahabbai ba za su yadda a faɗi magana ta rashin ladabi ga manzon Allah ba.
Sallallahu
Amma ya ce musu man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata. Mai bautar Muhammadu, Muhammadu ya mutu. Shine abin da ya gaya musu.
Yace wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut. Mai bautar Allah kuma to albishirinsa, Allah baya mutuwa.
To malama, ka duba maganan batun mutuwan manzon Allah, shi ya zo daga baya ne. Amma ka duba cece tuke da ya taso, kaman an ce cikin bayanin da kai video da ni na gani, da kuma babban malamin mu Malam Idris wanda yayi ni na gani, da kuma dan wanka malami da ku yayi, ku uku ne. Ba ku bukatan menene?
Taimako.
Taimakon manzon Allah. Na ga wannan abin an ni gaba na faɗuwa. Ni da a wuri na ban dai san karatun da malam dai ba, a wuri na ni ne ina kallon kuskure ne, kaman mutum ne ya bani daki, sai kuma gobe kuma zan ce ban bukatan wannan, sai na ga kamar to amma malam.
Yawwa, to wannan tambaya tana da muhimmanci gaskiya kam. Allah ya saka ma da alkhairi.
Abi abi malam.
Maganar da ake yi ba wai ana nufin wai hal intafa'na bi rasulillah sallallahu alaihi wasallam aw lam nantafi, ba wannan ake magana ba. Mun amfani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko ba mu amfani da shi ba, ba wannan ake magana ba. Idan zancen amfanuwa ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to da wa muka amfana da shi a wannan rayuwa tamu idan ba da manzon Allah ba?
Sallallahu alaihi wasallam.
Wane ne Allah ya aiko mana ya ɗora mu akan hanya? Allah ya ce mana laqad manna Allahu 'alal mu'minina iz ba'atha fihim rasulan minhum yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Allah ya ce Allah yayi wa mu'minai falala, Allah yayi wa mu'minai ni'ima lokacin da ya aiko manzon Allah a cikin su, yana tsarkake su, yana koya musu ayoyin Alƙur'ani, yana ɗora su akan tafarki madaidaici.
Sallallahu alaihi wasallam.
Gabanin a aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun kasance cikin ɓata mabayyani. Mun kasance cikin ɓata, aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zama sanadiyar tsamo mu, mu da iyayenmu, daga shirka da kafirci. Ya dawo da mu wannan ni'ima da muke rayuwa ta musulunci. To kaga ba wannan ake magana ba. Ya kamata a ce idan mutum bai fahimci zance ba sai ya tambaya. Ya ce jama'a da Allah, me ake nufi da maganan nan? Ba ana nufin wai mun amfana da aiko wannan wacce irin magana ce ma, ya za a yi ma mutum ya fahimci haka? Ai wannan abu ne da ya tabbata cikin Alkur'ani. Ana maganar yanzu ina cikin bala'i, yanzu ɗin nan in yi tuntuɓe zan faɗi, ko a yi cunkoso nan hanya zan ina ƙoƙarin faɗuwa, zan kira Allah ko zan kira manzan Allah?
Kamar ni dai da na ce da na zan ce ya ake ya ran faɗi ne, kamar misali.
Yanzu misali, tsaya tsaya tsaya, fito ma da tambayar tawa.
malam. To, malam.
Yanzu in yi tuntuɓe, ka san tuntuɓe?
Tuntube, ka buga dusi ko kusa ka faɗi, ka faɗi.
Yawwa, na zo tafiya sai in buga dutse zan faɗi. To kafin faɗi ɗin nan, kaga ina tsorata.
Kwarai.
Wannan tsoratan da na yi, yawwa, Allah zan kira ko zan ce manzan Allah?
Subhanallah, ina kana ka ce subhanallah. Eh, wurin da in dai wannan ne na ce Allah.
Yawwa, to in ka ce Allah a wajen yan Tijjaniya ba ka son manzan Allah.
In ji su.
To me ya faru? Ai abin da aka yi kenan shine wai idan ka ce Allah ake kira lokacin bala'i, wai baka son manzan Allah. Ai wannan ba haka ba ne. Ai waye koya mana mu kira Allah?
Manzo Allah ya gaya mana.
To kuma aiki da koyarwarsa sai ta zama kiyayya gare shi?
A.
Malam, Allah ya saka fahimce ni.
Na fahimci.
Aiki da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar zai zama kuma kiyayya ga manzon Allah?
A, wannan da a.
Ah?
Eh.
Me Allah ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bayan Allah ya ce inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikin shakiran li an'umi ijtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim. Ina fata muna fahimta. Wa atainahu fid dunya hasanatan wa innahu fil akhirati lamina salihin. Sai Allah ya ce summa auhayna ilayka anittabi millata Ibrahima hanifa.
Hanifa.
Allah ya ce sai muka yi maka wahayi kai Annabi Muhammad tsira da mun ci Allah su tabbata gare ka, ka bi tafarkin Annabi Ibrahim na kadaita Allah Shi kadai cikin ibada shine abin bauta.
sallallahu alaihi kawai. La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Da shi ma ne muke shiga.
Kaga la ilaha shine kafircewa duk wani abun bauta koma bayan Allah. Illallah kuma shine imani da Allah shi kadai.
Eh, to amma sai na ga duk lokacin da aka buga sunan Allah, an ce la ilaha, ko da mu yi tayya, muka yi tayya, duk na Allah ya buga sunan shan kuma next manzon Allah na wurin.
Yawwa, shine annubuwa kenan. Akwai haƙƙin Allah, Ibada.
Na'am.
Tabbatar da ibada ga Allah shi kadai.
Na'am.
Akwai haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shine imani da annabcinsa. Ka yadda cewa annabi ne, Allah ne ya aiko shi.
Na'am.
Za ka yi masa biyayya. Za ka yi masa biyayya sau da kafa, duk abin da ya sa ka za ka aikata, abin da ya ce ka bari za ka bari. Za ka bi addininsa, kuma babu wata hanya da za ta kai ka ga yardar Allah sai dai ka bi kai masa biyayya. In kai da wannan shine isbatun nubuwa. To kaga yadda lamarin yake, amma yanzu barin baka wani misali kafin mu je abu na gaba.
To.
Ina so in aika wani sako takaitacce.
To.
Idan abin da suke tunani mun faɗa suna ganin kama rashin ladabi ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ga wasu misalai cikin ayoyin Alkur'ani.
Na'am.
Zan ba su wasu 'yan misalai mu ji waɗannan ayoyin ladabi ne ko kuma akwai rashin ladabi.
Na'am. To.
Ni dai a aƙidata babu wata aya cikin Alkur'ani da ta ƙunshi rashin ladabi ga manzon Allah.
Sallallahu alaihi.
Kai me aƙidar kamala?
Eh, mu dai Na yadda da akida haka nan.
Kai ma ka yadda da haka? Cewa ba ayar da za ta yi rashin ladabi ga manzon Allah?
Eh.
Ka yadda?
Na yadda.
Ba za a samu ba.
Na yadda.
To yanzu misali, Allah subhanahu wataala yana cewa wala qad uhiya ilayka, ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hakika mun yi wahayi zuwa gare ka, wa ilal ladina min qablika, kuma mun yi wahayi zuwa ga annabawan da suka gabace ka.
Na'am. Na'am. Na'am.
To me aka aiko? La in ashrakta, da a ce za ka yi shirka kai manzon Allah, la yahbatanna amaluka, to da ayyukanka sun rushe duka, wala takunanna minal khasirina, kuma da ka kasance cikin waɗanda za su yi asara.
Na'am.
Wannan maganar akwai kaushi ko ba kaushi?
Wallahi da kaushi.
Da kaushi.
Kwarai.
Amma za mu ce rashin ladabi?
A'a.
Za mu ce rashin ladabi ga manzon Allah?
A'a, ba za mu ce.
Ba za mu ce rashin ladabi ba.
Ba za mu ce.
Sai mu ce a'a, maganar tauhidi ake yi.
Kai, maganar tauhidi ake.
Babu wasa.
Babu wasa wurin tauhidi ake.
Maganar tauhidi ce, shi yasa har fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama aka yi masa magana mai kaushi. Aka ce la in ashrakta la yahbatanna amaluka. Ya fi kowa a wajen Allah, ya fi kowa daraja a wajen Allah, Allah ya fi kowa son sa cikin halittunsa. Amma me Allah ya ce masa? Aka tauna tsakuwa dan aya ta ji tsoro, abin da Bahaushe yake cewa.
Haka ne.
Allah ya tattara annabawa guda 18 a cikin Suratul An'am.
Na'am.
Allah ya ce walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malu.
Na'am.
Annabawa tun daga kan watilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumihi narfa'u darajatin man nasha, har aka tike sai da aka lasafta annabi guda nawa? 18, 18, 18 kenan ko?
Na'am.
Aka lissafa annabawa guda 18, sai Allah ya ce la in, sai ya ce walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'maluna.
Na'am.
Da a ce sun yi shirka, da Allah ya rusa ayyukansu gaba ɗaya.
La ilaha illallah.
To yanzu za mu ce wannan rashin ladabi ne ko mu ce a'a, maganar tauhidi ake yi?
Maganar tauhidi ake.
Maganar tauhidi ce.
Na'am.
Ina fatan ka fahimce ni.
Na fahimci, na
Maganar tauhidi ne, babu wasa.
Babu wasa wurin, na fahimci.
Waɗanda suka fi kowa girma da matsayi wurin Allah akan yi musu magana mai kaushi idan ana zancen tauhidi. Wannan za mu ce rashin ladabi ne ga annabawa ko mu ce maganar tauhidi ce?
Maganar tauhidi ce.
To shine a maganar saƙon da ake so su gane.
To malam, Da abin da nake son fahimci ne, shin ku kuna try ne kuma da mutane su fahimci kamar kan yanzu Christians sun doki Annabi Isa kamar Allah? Ka tambaye mai shi ba sai wane ne Allah shi ba Annabi Isa. Kuma mu mun san Annabi Isa ba Allah ba ne.
Ba Allah ba ne.
Eh, mu dai mu namu ne kul huwallahu Allahu samad.
ahad. As-samad.
Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Na'am.
Sai sa ina min wannan ne ku kuke tarewa kar a buɗe wani anya.
Yawwa.
Ko da yaya?
Allah ya sa ka fahimci, ka fahimce ni mamala.
Amin, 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 amin.
Ka fahimci maganar. Shine Kirista, Allah ta'ala ya yi musu magana cikin Alkur'ani yanda ka faɗa ɗin nan.
Na'am.
Allah ya ce ya ahlal kitabi la taghlu fi dinikum wa la taqulu ala Allahi illa al-haqq innamal masihu Isa ibn Maryam rasulullah wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun min فآمنوا بالله ورسله ولا تقولوا ثلاثة انتهوا خيرا لكم إنما الله إله واحد سبحانه أن يكون له ولد له ما في السماوات وما في الأرض وكفى بالله وكيلا.
Rasulullah.
Allah ya ce ya ku ahlal kitabi, ya ku Kirista, ku daina faɗin maganar da ba daidai ba ce, ku daina wa Allah ƙarya.
Christian.
Annabi Isa ba ɗayan ukun Allah ba ne, ba ɗan Allah ba ne. Ku daina faɗin wannan magana, wannan wuce gona da iri ne.
La taghlu fi dinikum. To da haka mu ma musulmi, ba iya Kirista ne aka ce kada su ɗauki Annabi Isa su mai da shi Allah ba.
Na'am.
Mu ma musulmi kada mu ɗauki manzon mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama mu bashi siffofin Allah.
Sallallahu Na'am.
To dama mun jima, malam, muna karatu cikin littattafan ɗariƙar Tijjaniya.
Na'am.
Kuma mun jima muna cikiyar wani malami cikin ɗariƙar Tijjaniya da zai zo mu zauna da shi don a karanta waɗannan littattafai ko zai iya ba da amsa. Ya zo a cikin Jawahirul Ma'ani a juz'i na 1, Darul Fikar, shafi na 153, suna cewa sifatul waliyyi sifatullah. Wai Shehu Tijjani yana cewa wai siffofin waliyi su ne siffofin Allah. Siffofin waliyi su ne siffofin Allah.
Ko cikin littafi aka faɗi?
A cikin Littafin Tijjaniya.
Ko?
A yanzu ni ba wai sai mun tattauna ni da kai ba.
To.
Ina so idan akwai malamin Tijjaniya.
Eh, ni na rasu da yawa, ai mutane na ne.
Wanda ya yarda da kansa.
Malama na ne.
Yawwa.
Eh, in ka faɗi shan kan neme su.
To kaga sai su zo mu tattauna akan wannan.
Ai ni na ne. Eh, maluma na ne. Na neme su.
To ni abin da nake zargi Wannan aqidar ta
Sifofin wali. Ta saya wurin nan. Ka ce wai sifofin wali.
Wai su ne sifofin Allah. Shafi na 153, Darul Fikar, Jawahirul Ma'ani.
Amma wali na zuwa ban gida yi.
A to sun ce da siffofin waliyi su ne na Allah.
To mun maybe amma mai yiwa malam ba ka fahimci ba da akwai, ka san mu malum mu na ɗariƙar Tijjani suna da tawili da suke yi.
Sifatul wali sifatullah.
Mai yiwa ba ka fahimci haka ba ne, su suna da kanna.
To ai kaga ba mu fahimta ba, Kaga sai su kai mana ƙarin bayani.
gaskiya.
Haka ne ko ba haka ba?
Haka ne.
Ya kamata mu ta neman su ba mu samu ba.
A ba ka neme su sosai.
Kana same su?
Ai lokacin da ka zo Gana.
Eh.
Ba lokacin Malam Abdul Fati na Najeriya shi ya wuce.
A Ya wuce.
Shekara a ya wuce. Ai ni na san abubuwa, ai ni na A ai yanzu dawo ai kai da shi ke Najeriya.
To ya za a iya dawo? Eh.
Sai mu hada ku daga wurin, ni san na kallo ba.
To shi
Malam ya doki mota. Ya ji har gala bida Abdul Fati, Abdul Fati kuma na Najeriya ne. Da musamman na Najeriya mana a kawo wanga makabala. Eh, ai don muna bidan mu duka mu fahimci karatun ne. Su kuma na ga Malam Abdul Fati kuma da kai wanga magana da kake faɗi, shi kuma na ga wani rana dokon littafin Ibn Taymiya. Wai ka zo ka bashi amsa, har yau kuma kai ba ka zo ba.
Ah, ni na ba da amsa, ni abin da nake buƙata yanzu a zo mu zauna mana, shi ya karanta na Ibnu Taymiya, ni kuma in karanta wannan.
To shi ke.
Ni abin da nake cewa, abin da nake zargi, waccan maganar ta Shehu Tijjani ta cikin Jawahirul Ma'ani kusan ita ce suke so si mana ita a aikace.
Na'am.
Cewa a ɗauki annabawa a ba su sufofin Allah.
Na'am.
Tunda can waliyai ma sun ce a ba su sufofin Allah. To kaga annabawa kuma kaga ba matsala ma.
Amma Sheikh, magana guda, kai ka yarda akwai waliyi ko?
A waliyi ƙwarai kuwa.
Okay.
Eh, akwai wali, mun yadda Allah ne ya ce akwai wali. Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Akwai waliyai, sai dai Allah ya yi bayanin su waye waliya.
Amma ba ana iya a gane su ko?
Ah, ga sunan siffofinsu ana gane su mana, alladhina amanu wa kanu yattaqun.
Okay.
Duk masu imani da takawa waliyan Allah ne.
Waliyan Allah ne.
Eh, ba sai suna tashi sama ba, ba sai suna abin nan ba, za su iya zama wali.
Na ji labari wani wali ya ganta da ruwa.
Eh.
Ya tuma ruwa ya ganta ne. Na ce to Ba kwale-kwale.
Ba kwale-kwale. A wannan babu shi. Da haka dai a taƙaice malam muna godiya sosai.
Wallahi ni ban na godiya malam.
Allah ya saka mana alkhairi.
Wallahi Kuma bayanin ka ya samu karbuwa, na gan duniya an cika ala duba, na san zuwa an jima da yake Afirka cikin dare ke ga. Kamin zuwa jama'a kuma za su duba kuma cikin maganan da kai. Amma malam, ƙarshen maganan kan wangan topic. Me kake son gwamnati Najeriya, especially Kano, kai da kake Kano kake. Kuma da na zo Kano ban samu haɗuwa da kai ba. Ai na zo Kano wancan shekara da bisa. Na zo na gamu da babban malamin mu, Malam BUK, kakana kenan. Shi kaka yake da ni.
Masha Allah.
Eh, na zo wurin shi tukunna ya rasu. Na gamu da Malam Aminu Daurawa. Na adu da Malam Asadus Sunnah, ya fito ma Kaduna. A lokacin kenan muka kafa da yi makabalan Malam Abdul Jabbar daga masallacin Gadon Kaya wurin Malam Abdallah Gadon Kaya. Ina wurin. Eh, ranar ina wurin da ni ciki aka yi wannan taron. Mun ga mun adu da malaman duka baki ɗaya, to amma ban samu ganin ku ba, amma da iko Allah bayan sallah, babban sallah, muna da zuwa Najeriya da iko Allah mun kuma.
Shikenan, to Allah ya kawo.
To mun ko samu Malam Abdul Fati, da mu tattauna da shi mu gani. In ya dace mu samu wannan makabalan, tun da zama ne da yi a dan walwale da jama'a, don abin kullum ce kaman gaddama na ta zuwa. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, na ji malamai kun ce manzo Allah ya ce gaddaman addini ba ta da kyau, kamar a ta gaddame gaddame. Yawa na ji kuma wani malamai na yawan magana lokacin da muke yawon gaddame gaddame har mu zo mu bar abin da ya kamata muna yi, sai mu zo muna gaddame. To shan na kallo yana da kan muka samu Malam Abdul Fati Ko Malam Junaid da sauransu suna Najeriya, she mu zama da su ga kai.
To.
Kai ma ka kawo littafin Shehu Ibrahim.
Eh, wannan
Malam Abdul Fatih kuma ya kawo shi littafin Ibn Taymiyyah.
Yayi kyau.
She mu duba maganganu, she a auna.
Yayi kyau.
Ta samu malaman da za su zama judges.
Yayi kyau.
Abin duniya kowa fahimci karatu.
Yayi kyau. Yayi kyau.
Insha Allah.
Ka tuna min yanzu da kai zancen abin nan, gwamnatin jihar Kano da sauransu.
Yawa, ina bidan san wani sako da ka ba gwamnati, don na ji mun ji labari wa an kama ka.
Babu wani sako, kana ji?
Sai kuma na ji labari wa an kama ka. Ina saukowa nan kuma na ganka kai ka je tawafi. Nace a'a. Wannan aka kama kuma gashi ko da tsofin video ne. Bari nan ta bibiya, sai sakaran jiya kuma na ga ka kuma ina live na, nace a'a. Malamin nan kaman ba kama shi ba, to ina wanga? Ni na duba wani babban mutum wai DS menene wala shi ya faɗi wannan, kuma min kaman ƙarya ya zo wurin.
Ni abin da nake gani Wannan ƙarya ce ta yan Tijjaniya kawai.
Malamin nan wanda ya faɗi nan shi police ne o.
Kana ji? Ba yan Tijjaniya ne, police ba su yi magana ba.
O, to wanda ya yi maganan nan.
Ba.
Shi wanda ke zama ne cewa an kama ka.
A yan Tijjaniya ne.
Oh, ni na mai police ne ai.
Yan Tijjaniya ne. Abin da nake cewa shine, malam, kana ji na? Wato sun yi wasu maganganu na cewa za mu aiko da 'yan daba za su yi ma ta'addanci ka, za su yi kaza, za mu kashe ka, za mu Yawwa, eh.
Wai kai ko? A ba za su yi haka.
To yanzu abin da ni nake cewa shine waɗannan abubuwa da suka faɗa da maganganun da suka yi, mu za mu adana su, za mu ba wa jami'an tsaro.
To kana da waɗannan video?
Wannan yayi ko bai ba? Ina da shi.
Kaman sun ce ne ko sun ce su da su yi, ko dai sun ce wasu da su?
Yawa, za su sa wasu su yi.
To kana da evidence?
Ina da evidence.
Eh, wannan ai ba da mai.
Ya kamata in kai.
Ya kamata ka kare kanka.
Yawwa.
Yana da kyau wannan ne wani ya ce dai maka haka nan.
To shi ne.
Wannan yana da kyau ka kare kanka, kana da iyalai, kana da masoyai, kan wani ya zo kana tafiya. Kuma wanda suka yi wannan ma kuskure da su yi. Domin ni na ji cikin bidiyon Malam Abdul Fati da sauransu suna ce da Samaru nan masu yi ankuri. Wasu kuma sai ka ji mai shi wai za su yi kaza. To yanzu kai in ka je kai Malam Baffa na tafiya wani wuri ya je samu iladi, kai da zuwa nemi. Aka fahimci maganar ko law ne. Sai sa wayanda suke cewa mu mun kashe, mu mun yi wan. Wallahi ka te malam yana tafiya shi ji ciwo, kai da zuwa kama. Sai sa ba daidai ba ne kai ka faɗi, ko da kana da niyan yi ka ɓoye mana. Ai ba sai ka faɗi ba, mai yi ma bai faɗi. Baby, malam wasa suke yi, suna baka tsoro ne.
To shikenan.
A suna baka tsoro.
Sai ina godiya.
Kamar jama'a, Muna godiya da malam irin wannan fatawa da malam ya bamu, amma insha ma Allah na san wannan fatuwa ne malam, kuma mun same shi wani rana daga cikin harami nan.
Mun gode sosai. Allah ya saka da Gode. To shikenan Wa alaikum
Kuma continue. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.